الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi mai albarka na fannin ta'amulu bayna zawjaini na shehin malami Muhammadu Siddiqu Al-Minshawi, Allah ya saka mashi da alkhairi. Za mu tashi shafi na 16, unwanin da ke cewa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa da su matanku na aure bisa ga tsarin shari'a, yadda shari'a ta sani, yadda shari'a ta yi umarni. Tahtaju al-mar'a, Allahu akbar, mace tana buƙata ila mu'amalatin min nau'in khas, a yi wata irin mu'amala ta daban da ita, special mu'amala taka buƙata, ba irin mu'amala da kake da kowa ba. Saɓani da kake mu'amala da mahaifiyarka ko mahaifinka ko ƴaƴanka ko abokaninka ko ɗalibanka ko malamanka. A'a, ita matarka tana da buƙatar ka yi wata irin mu'amala da ita ta musamman. Ta'tamidu ala rifqi, wadda wannan mu'amala ta jingina ne akan tausasawa, wallin da kuma lallabawa. Duk mu'amalar da za ka yi da matarka, ka bi a hankali, ka lallaba. Ma'an nushi, tare da yi mata nasiha, wal irshadi, da lurawa. Madadin ta yi ba daidai ba ka zo ka kama ta da faɗa ta ma'i da haukacewa, to sai ya kwantar da hankali, kana ce mata wance da ke kaza da haka nan da kaza ki da yahi, amma ba komai sai a kiyaye dan gaba. Amma wani saboda ɗaya an cika gishiri ga miya, ran nan bala'i ya tare gidan daɗa. Ka gani ko? Wani shi ko tsaya zai yi ƙofar gida, ƙofar ɗaki, kai na caɗo kuma wallan nan ta zabura ta ɗauko, kai baka ayyana ba kace kala kaza dan ɗai iko da mulki, ɗauko man hullan nan, wai ga zuciyarka kai ka kaddarta ga wanda haka so, to sai ka faɗa mata kala kaza, sai ta zabura ita ko ta ɗauko ta miƙo, sai ka buɗe mata, mahaukacin banza, ba ki bari in miki ba, to baka bayani wani riƙe ka. Ya hankuri, ya hankuri, wani ai ban gane wacce to aka ɗauko ma, in ba ki ban hullar sai ki ci, waya zuciya ta sai ka ci wata guda wata biyu yana gaba da ita kan wanga abu. Da yawa ina faɗi muna cutan matan mu fi sabilillahi, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Fa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa ashiruhunna, ku yi zamantakewa da matan ku bil ma'rufi, bisa ga tsarin shari'ar musulunci. Suratul Nisa'i aya ta 19. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da aminci Allah sun tabbata a gare sa ya ce yu'allimuna al-uslub al-amthal, yana karantar da mu tsari mafi dacewa fi mu'amalatil mar'ati, da ya kamata a bi wajen mu'amala da macen aure. Yace mi istausu bin nisa'i khairan, ku maza ku zanki yawaita yi ma junanku wasiyoyi na alkhairi game da zamantakewa ku da mata. Ni in na gamu da kai in ma wasiya wani, to a ci gaba da hankuri da zama da iyali, ai ta haƙuri wani. Kila ka kawo man complain mata ka ta ma kaza, sai to ai kai wani ma da sauƙi, baka je abin da wata tamma mijinta ba, kai na hatta raga ma. Shin in ma kana shin tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata guda yayi saboda matsalar mata, ka kusan matan ba su kai matan manzon Allah ba. Wani ai hankuri hankuri akai. Kuma in ma kana ganin wai sakin ta za kai kai wata, duk wanda za kai wa haka suke, gara kai hankuri da wagga. Shine istausu bin nisa'i khairan, ku yawaita yi ma junanku wasiya ta alkhairi game da zamantakewa da matan aure. Fa innal mar'ata, domin ita mace, khuliqat, Allah ya riga ya halicce ta, min dila'in, daga wata lankwasassa awaza wadda an ka ebo daga jikin babanmu Annabi Adamu alaihi salam. Wa inna a'waja shay'in fi dila'i, kuma a cikin awazu wadda duk ta kowace lankwashewa, a'lahu, wannan ta sama din, to da ita an ka iba an ka halicce ita Hawwa'u, daga nan an ka samu asalin sauran mata. Yace fa in zahabta tuqimahu, wannan kashin na awaza na sama mafi karkacewa daga cikin kasusuwan awazu, in kace zaka miƙe shi, kasartahu, karya shi zaka yi. Wa in taraktahu, in kuma ka ƙyale shi, lam yazal a'waja, ba zai gushe ba yana lallan kwasashen shi. Saboda haka fastausu bin nisa'i khairan, ku yawaita yi ma junan ku wasiya ta alkhairi game da matan ku na aure.
Qala Abu Darda'i limra'atihi radiyallahu anha anhuma. Abu Darda'i, Allah ya ƙara mashi yadda ko ya ƙara musu yadda da shi da matar tashi gaba ɗaya, Ummu Darda'i, yace mata: idza ra'aytini ghadibtu, ya uwa, idan ki ga nayi hushi, matsayinki na matata, turdaini, to da Allah ki lallashe ni, kin ji ko? Kake ƙyale ni ɗayan ta bori. Da kin ga nayi hushi ki lallashe ni, ko ba ke ki taba ni ba. Ni ma wa in ra'aytuki ghadibti, in naga kin yi hushi, taraddaituki, zan lallashe ki. Wa illa, kin ga in ba mu wa junan mu haka ba, lam nastahib, ba za mu zauna tare ba. In naga kin husata in lallashe ki, in baki hankuri. Ni ma in ki gana husata ki lallashe ni, ki bani hankuri, sai zama mu ya dore har mutuwa. Amma yau mahi yawa ba haka muke ba, ko ba haka muke ba. Kumburi ga doki ne, sakiya ga jaki. Sai ka hito waje, abokan hulɗa ka su ɓata mara, ka koma can kana mata tukuburi, kun ba ta da damar ta zo ta lallashe ka, sai ka mata faɗa: tashi wa nuri, kin san abin da ya dame ni? To ita karatun ne ta kasance yi aiki, ka hana ta ta yi. Kai kuma in kaga tana tukuburi sai ka ce dan kaza ne ta kai, ka riga ka mata hukunci. Tazawwaja ahadu salihin imra'atan, wani mutumin kirki ya aure wata mata. Fa kana yu'ashiruha bil ma'ruf, ya kasance yana zamantakewa da ita zama mai kyau daidai da shari'a ta yi umarni. Wala yabkhasuha huquqaha, bai tauye mata haƙuƙuwanta da Allah ya ce ya bata. Amma hiya, amma ita matar, fa kanat tabkhasuhu ba'd huquqihi, sai ta kasance tana tauye mashi wasu haƙuƙuwan shi. Wala tasma'u kathiran liqawlihi, mahi yawa ma in yan mata umarni ba ta bi, tsallakewa ta kai ta yi abin ta ga dama, ba ta jin magana ce. Fakana yasbiru alaiha, sai ya kasance yana ta haƙuri da ita. Wa yad'u laha bis salah, yana ta addu'a Allah ya shiryar da ita, Allah ya gyara mata halayenta. Fara'at zata yawmin wa hiya na'ima, wata rana ta yi kwana sai ta yi mafalkin annaha tasiru ma'a zawjiha, ga ta tana tafiya tare da mijinta fi dariqin, akan wata hanya, ya tafarra'u ila dariqaini, sai sun kawo mararraba hanyar ta rabu biyu, waga ta yi dama, waga ta yi hagu. Faqala laha zawjuha, sai mijin nata ya ce mata: huna sanaftarik, to nan zamu rabu da ki. Li'anna at-tariqa la yas'u illa wahidan minna, saboda kowace hanya nan ba ta ɗaukan mutum biyu, mutum guda ɗaya za ta ɗauka. Saboda haka rabawa za mu yi, keke bi wa ke ɗaya, ni in bi wa gani ɗai. Falamma staiqazat, lokacin da ta falka daga kwanan baya ta yi wanga mahalki, hakat ma ra'at li ahadi mufassirir ru'ya, sai ta bada wannan labari na mahalkin da ta yi ga wani malamin sanin fassarar mahalki. Faqala laha, sai malamin na ya fassara mata mahalkin ta, yace mata: anti tukhalifina zawjaki, kin ganki duk da dai baki man bayani ba, to ga alama kina saba umarnin mijinki ne. Wa yushiku ay yufariqaki, ya kusa ya rabu da ki. Fa khafat, sai ta ji tsoro, wa aslahat min haliha, sai ta gyara halin zamanta da mijinta a sakamakon wannan mummunan mahalkin da ta yi bisa ga fassarar da malamin sanin fassarar mahalki yayi mata. Allah ubangiji ya datar da mu, ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta, inda mun kai kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan ka gangaro.
Akan wannan Allah saka da alheri. Yadda ƙarshe ƙarshe na samu amma
Ai ba a gama ba.